Ya malikul lazi ya hakamu ya tasarrafu wa yaf'al ma yasha'u fi mulkihi wa malakuti. Malam, taska kake so Allah ya buɗe ma ko kuma arziki kake so Allah ya baka? Luɗufi kake so Allah ya yi ma ko kuma dukiya kake so Allah ya sauke ma? Kana so Allah ya shiga lamarinka ne, ya duba lamarinka, hanyar samunka Ubangiji ya tsaya ma? So kake Allah ya baka nashi ko kuma so kake kai ka roƙi Allah, Allah ya baka naka? So kake yi ka roƙi Allah a dukkan wa'insu al'amuranka ka ga arziki da kuma luɗufi a ciki? So kake ka ga fatahi a cikin lamarinka ko kuma rayuwanka? Kuma kana ɗaya daga cikin waɗanda in ka roƙan baka samu, ko kuma in ka aikata aikin baka samu, ko kuma baka nasara akan abun da ka sa gaba? Kana ɗaya daga cikin waɗanda suke da ƙarancin himma wajen roƙon Allah? Kana ɗaya daga cikin waɗanda suke buƙatan abu a hannun Allah amma ba su san yaya za a yi su roƙi Allah ya musu ba? To ga dama gare ka. In har akwai rabo da dama, to ka tsaya ka saurari wannan bidiyon. Sannan ka yi sharing ɗinsa kafin mu faɗi abin da za mu faɗa. Albarkan ɗan gata za ka ce Allah ya haɗa ka da rabo, Allah ya kawo ƙarshen matsalanka, Allah ya shiga lamuranka dalilin wannan abu. Albarkan wanda ya yi ne yi ka, za ka gode ma Allah, ka gode mana. Wannan taska ce ta Allah wanda in ka riƙe ta Allah zai buɗe lamarinka. In fatahi ne kake so zai fataha ma, in kuma arziki ne zai saukar ma, in dukiya ne zai baka, in kuma abin da ya shafi shiga lamura ne Allah zai shiga lamuranka. Shi ya halicce ka, don haka ya shiga lamuran naka ba zai gagare shi ba. Abin da ake buƙata a nan shine duk lokacin da ka tabbatar ka yi sallar asuba, kafin ka koma bacci ko kuma kafin ka fita harkokinka, ka tabbatar kafin ka karya bayan ka yi sallar asuba ka ja ya maliyu 1000. Albarkacin wanda ya ne yi ka, kasuwa kake yi ko da babu jama'a babu kowa, kana wajen ko kafin ka fita za a kira ka da niyyar zumman cewa ka kawo kaya ana so, ko kuma ka zo ka buɗe shago ana jiran ka. Albarkan wanda ya ne yi ka, za ka gode ma Allah, za ka gode mana. In ɓangaren tsayawan al'amura ne, ka ja ya fattahu ya razzaku, ya fattahu ya razzaku, ka ja shi alfan bayan ka yi sallan asuba kafin ka karya, kafin ka fita kasuwa ko kuma kafin ka karya. Albarkan wanda ya yi ne ka, za ka ga luɗufi a cikin al'amuranka, za ka ji zuciyanka yana samun nutsuwa kafin ma fita kasuwan, albarkar sayyidina rasulullahi. Sannan in har abin da ya shafi arziki ne da dukiya kake so Allah ya saukar ma, ana jan saukan Qur'ani ɗaya, amma akan ja shi duk aya ana karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil sauka ɗaya. Sauka na biyu kuma duk aya akan ja inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sauka na uku akan ja duk aya la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan in kayi saukan, dan girman Allah ka samu nono da masa da zuma da siga kai sadakan shi. Albarkan wanda yayi ne yayi ka, zaka gode ma Allah, zaka gode mana. In ɓangaren abin da ya shafi luɗufi ne kake so, duk wani al'amuranka ka dinga samun nasara da daidai da kuma aminci da kuma rufin asiri irin na Ubangiji ba na wani ɗan adam ba, to albarkar sayyidina rasulullahi ga abin da zaka yi. Kafin ka shiga lamuranka, kafin ka shiga wa'insu business ko wa'insu harkoki, ko da harka ne na rashin gaskiya, in kana yi Allah zai baka dama, ya baka dama ya sirara ma lokacin da zaka yi kafin ya tashi kama ka. To ka yi amfani da wannan. Ana jan wallahu galibun ala amrihim wa inna jundana lahumul galibuna, wallahu galibun ala amrihim wa inna jundana lahumul galibuna. 12,000 ake ja, ba yawa ne sai zafi. Ƙaramin ɗar akuya, ɗan akuya zaka yanka. In kai Ubangiji zai tsaya ma lamuran naka, ko rashin gaskiya kake, in dai hana harkan nan ka yi wannan addu'an, Allah sai ya daidaita lamuranka. Hanya kake bi, a wani suma gidan kake yi, a wani harka ne danganci ɓangaren abin da shafi ma'aikata, baka so a kama ka ko kuma kake shiga ko kuma ake shiga jaraba ko ƙalubale, to ɗau wannan aikin cikin sauƙi ka yi shi, Allah zai duba lamuran naka. Albarkacin wanda yi ne ka, zaka gode ma Allah, zaka gode mana. Mun umarce ka da sharing domin ba kai kaɗai kake da wannan matsalan ba. In har zaka ɗau sirrin ko kuma ka amfani da abin da zan faɗa, ka yi sharing ɗinsa, ka yi liking, ka rubuta sallallahu alaihi wasallam a cikin comment. In har akwai wata matsala ko damuwa da ta dame ka, rubuta a comment. In na samu lokaci zan duba in baka amsa. Albarkan Nabi Ramati, ko kuma in faɗi sirrinta akan wannan cutar. Ne kowa fatan alkhairi.